Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalmar da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka kuma tasha mai farin jini a daidai wannan lokaci da muke gabatar da shiri mai taken Zauren Wisal. Idan ba ku manta ba, cikin waɗannan kwanaki muna kawo muku bayanai ne filla-filla, sanka-sanka game da abin da ya shafi al'umman musulunci daga lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hijira da garin Makka ya dawo garin Madina. A jiya mun tattauna akan abubuwa muhimmai wanda suka faru a shekara ta 7 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muka yi muku alkawarin yau idan Allah ta'ala ya ba mu aran numfashi za mu ɗaura a shekara ta 8. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi wanda baya neman komi a gurin kowa. A yau muna tare da ainihin ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu kuma abokan karatunmu, Malam Aliyu Muhammad Sani daga garin Misau, jihar Bauchin tarayyar Najeriya. A madadin ni kaina da masu kallon da sauranmu muna lale marhabin da malam. Algafata malam, assalamu alaikum, barka da zuwa shirin nan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku maraba da haɗuwa da ku.
Masu kalmar da sauranmu, kamar yadda ya gabata, insha Allahu a yau za mu tattauna ne da Malam Aliyu Muhammad Sani game da muhimman abubuwan da suka faru a shekara ta 8 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda kuka sani, mun zaɓi wannan shiri ne mu kawo muku ba don komai ba don mu koyi darasa da muhimman abubuwa waɗanda suka faru a waɗannan shekaru don ya zama fitila da haske ga remu a matsayinmu na musulmai. Algafata malam, kamar yadda ya gabata, ka dai ji abin da na so mu tattauna a kai, wato muhimman abubuwa da suka faru a shekara ta 8 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Na san ta iya yiwa a ɗan samu abubuwa da dama. To malam, zan so bayan ka yi mukaddima ka ainihin gaya mana a dunkule abubuwan da suka faru, daga baya kuma sai mu zaɓe su ɗaya bayan ɗaya.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, yan uwanmu masu bibiyan mu cikin wannan shiri, muna yi muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma muna farin cikin haɗuwa da ku cikin wannan shiri mai albarka wanda a cikinsa ake gabatar da wato sira ko tarihi na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rayuwa da take cike da albarka da darussa masu yawa waɗanda ko wacce ita ce ma ta ƙunshi bayanin addinin musulunci gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Alal haƙiƙa zan ɗan yi amfani da 'yan minti 1 ko 2 don bayanin muhimmancin waɗannan darussa da ake gabatarwa cikin wato waɗannan kwanaki.
Na'am. Na'am. Na'am malam.
Wato alal haƙiƙa, kamar yadda muka sani, duk mutumin da yake so ya koyi addini, addinin musulunci, addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana bauta masa da shi, in mutum yana so ya koye shi bisa yadda yake, to shine ya bibiyi sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bibiyi tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ya yi tarjama, ko in ce ya yi fassara, ya yi bayanin addinin musulunci gaba ɗaya a aikace a cikin rayuwarsa.
Na'am. Gaskiya ne.
Dukkan rayuwarsa addini ne.
Allahu akbar.
Shi yasa yau in kana so ka fahimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ka haɗa da fahimtar sirarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk da cewa la'alla ta wata fiskar za mu iya kallon su abubuwa ne guda, abubuwa ne amma abu ne guda ɗaya.
Yawwa.
Amma kuma a babin nazari da ko in ce tantancewa da harkan karatu, akan iya bambanta a ce misali sunna daban, sira kuma daban.
Tantance abubuwa. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma bisa hakika duka abubuwa ne guda ɗaya.
Gaskiya, domin ita sunnar ai a cikin sirar tashi aka same ta.
Yawwa, yawwa, ƙwarai kuwa aka same ta.
Ƙwarai.
Yawwa, to don haka idan mutum ya haɗa ya fahimci sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya haɗa Wato sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sirarsa, wajen fahimtar sunnar, to sai ya fahimci wato addinin gaba ɗaya bisa yadda yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Wannan kenan. Sai kuma abin da ya shafi wato muhimmancin wato ita wannan shekara ta takwas bayan hijira.
Na'am. Ta takwas, na'am.
Allah hakika shekara ce mai matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Kai wato za mu iya cewa ita ce shekarar da za mu iya cewa musulunci kusan ya yi kusan kaiwa zuwa ga ƙololuwa, zuwa ga cikansa.
Masha Allah.
Shi yasa ai mun sani Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Suratul Nasr.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Na'am. Afwajan. Tawwab. Allahu akbar.
Wannan surar wato wata rana sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma khalifansa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana zaune tare da manyan sahabbai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To ya kasance yakan shigo da wato Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu zuwa wannan majalisi din.
Na'am. Na'am.
To la'alla ka san yanayi na cewa tunda mutane mataki-mataki suke, matsayi-matsayi da daraja, yawo wato suna ganin cewa yaro ne, bai kamata a shigo da shi cikin manya ba.
Na'am. Ok, shi Abdullahi dan Abbas shekarun shi bai kai shekarun irin su Sayyidina Umar da Abubakar da makamantansu ba.
Da Abbas yauwa bai kai nasu ba. Yawwa, yawwa, su a matsayinsu na dattawa kusan ma iyaye ne.
Gaskiya ne.
Yanzu misali ai Abdullahi dan Abbas bai wuce sa'an Abdullahi dan Umar ba.
Na'am. Na'am. A dan Sayyidina Umar kenan, dan khalifan kenan.
Yau dan Sayyidina Umar, yawwa, wato kaga kamar ɗa ne a wurinsa.
Ɗa ne.
To haka kuma sauran sa'anninsu cikin sahabbai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya so ya nuna masa sahabbai wato dalilin da yasa yake shigo da wato Abdullahi dan Abbas duk da ƙarancin shekarunsa a kansu.
Wannan Abdullahi dan Abbas. Allahu akbar.
Sai yake tambaya, sai ya jefo tambaya yake cewa me za ku ce game da wannan sura, Suratul Nasr, iza ja'a?
Allahu Ita idza ja'a kenan. Na'am.
To wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
Allahu akbar.
To can sai ya ba da dama ma Abdullahi dan Abbas radiyallahu an, sai ya ce wannan suran tana ishara ne, tana nuni ne zuwa ga kusatowan ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Saboda daga zaran an samu nasara, an samu fatahi, har ma mutane sun shiga addinin Allah afwajan, wato jama'a jama'a an shiga musulunci, to kusan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare, zai yi ban kwana da al'umma ya koma zuwa ga ubangijinsa.
Na'am. Na'am. Ya ƙare kenan. Allahu akbar. Allahu akbar.
To kusan wannan nasara da wannan fatahi da ya zo cikin wannan sura ɗin, in muka duba kusan za mu ga a cikin wannan shekara ta takwas Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da wannan nasara da wannan fatahi ɗin.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
To don haka shi yasa nake ganin lallai wato wannan shekara ɗin lallai tana da muhimmanci a cikin umumin rayuwar musulmi, saboda matsayinta a cikin wato shekarun manzon Allah ko rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Muhimmanci ga rayuwar musulmi umuman. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Lallai akwai abubuwa masu muhimmanci waɗanda suke da kuma tasiri cikin al'umma wanda har zuwa yau manya-manyan abubuwa kamar dai bayan wato bayan ko ƙari akan abin da na faɗa yanzu akan muhimmancin abin ɗin.
Na'am. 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 Na'am.
To akwai abubuwa misali da suka faru masu muhimmanci wanda ya kamata a dube su. Daga cikinsu akwai abin da ya shafi musuluntan wato Abdullahi, musuluntan Amr bin al-As da Khalid bin al-Walid radiyallahu anhuma.
Na'am. Masha Allah. Allahu akbar. Wannan zarata ne cikin sahabbai.
Yawwa, to ka gani duk wanda ya san tarihin musulunci cikin tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gudumawa da sahabbai suka bayar cikin wa addinin musulunci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya san waɗannan manya-manyan mutane ne cikin sahabbai, saboda me?
Mutanen nan guda biyu. Gaskiya. Kwaran gaske.
Ta ɓangaren gudumawar da suka bayar ma addini, ka gani wajen bashi kariya da kuma wato yawwa ba da taimako wa addinin, tunda abin ɗin gwarzantakan da suka yi a filin yaƙi, a inda aka je yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna nan da yawa.
Musamman wajen bashi kariya. Gaskiya. Tunkaran yaƙi duk yanda. Gaskiya. Gaskiya ne. Na'am. Allahu
To don haka waɗannan mutane sun musulunta ne a shekara ta takwas.
Allahu akbar. A wa shekara ta takwas suka musulunta. Allahu akbar.
Kuma lallai kowa duk wanda ya bibiyi tarihin sahabbai ya san muhimmancin su.
Gaskiya ne.
Yawwa, sa'an nan kuma daga cikin abin da ya faru mai muhimmanci akwai yaƙi da aka yi, wato Gazwatu Mu'ta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani yaƙi ne ba da aka yi a can ƙasar Sham, wato ƙasar Rumawa kenan.
Na'am. Na'am.
Yawwa, waɗanda Larabawa ne amma Kiristoci.
To.
Yawwa, to a nan aka yi wannan yaƙi ɗin wanda shi ma lallai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sun ba da gudumawa matuƙar gaske, mai matuƙar girma.
Na'am. Sallam. Ga gwarzantaka da suka nuna.
Gwarzantaka, yawwa. A lokacin fa ka duba fa daular Rumawa, kuma a lokacin bai daɗe ba suka ci nasara akan Daular Farisa.
Ƙwarai. Ƙwarai. Kaga ƙarfinsu ya bayyana kenan.
Can inda Allah yake ya bayyana can inda Allah ke ba mu labari ko ghulibatir Rum, can waccan yawa ghulibatir Rum.
Ƙwaran gaske. Ƙwarai. Alif lam mim ghulibatir rum. Na'am.
To a bayan sun ci nasara akan daular Farisa, wanda a wancan lokacin wa'annan su ne manya-manyan dauloli a duniya a wani lokacin.
Kamar yadda ake ganin kamar Amerika da Ingila a yau.
Yawwa, yawa, Amerika da Rasha, yawwa, yawwa, su ne.
Ana ganin kamar su ne super power da da na'am.
To su ma a wancan lokacin haka suke, wato daular Roma da Daular Farisa.
Haka suke. Na'am.
To amma masahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma shi bai ma halarci yaƙin da kansa ba, wakilci yayi, ya naɗa sahabbansa suka je suka tinkari waccar daula ɗin, wanda har sarkinta ya fito wannan yaƙi ɗin da tawaga kusan sama da abinan sojoji 100,000.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Suka je. Tab. 100,000.
100,000 a lokacin da kuma sahabbai su kuma su 3,000 ne.
La haula wala quwwata illa billah.
To 100,000, yawwa, ƙwarai.
Mutum 3,000 su tunkari mutum 100,000 a wannan shekarar aka. To malam, mu je gaba, kila mu zo kan wannan kan abin.
Yawwa, abubuwan suna da abinan sosai.
Na'am.
Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun da kusan a wannan shekara wato nasararsa ta bayyana, Allah maɗaukin sarki ya bashi nasara, ya bashi fatahi, aka ci kusan ayyukansa ya zo ƙarshe.
Na'am. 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 Na'am.
To a lokacin ne kuma ya ƙoƙarin wato isar da saƙon musulunci zuwa ga wato irin waɗancan dauloli na wato na kafirci, na Daular Farisa da kuma daular Rum da kuma nan Iskandariya, wato Misra kenan, wannan Muƙaiƙis, yawwa, shugaban Iskandariya.
Na'am. Yawwa. Farisa, na'am. Da Rum. Na'am. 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 Muƙaiƙis. Na'am.
Su ma da kiristoci ne a wancan lokaci din.
Gaskiya ne.
Su kuma Farisa daman an riga da an san majusawa ne a wancan lokaci din.
Na'am. Na'am.
To a lokacin ne, a wannan shekarar ne manzon Allah sallam duk ya aika musu saƙonni na su musulunta su rabauta.
Na'am. Na'am. Kaman wasiƙa kenan.
Yau saƙonni, wasiƙu, ya tura musu wasiƙu yana kiransu zuwa ga musulunci, su zo su musulunta, su dawo su shiga musulunci, su rabauta duniya da lahira.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
To shi ma a cikin wannan shekara din ya faru.
Na'am.
Sa'an nan kuma daga cikin wato abubuwa masu muhimmanci da suka faru a wannan shekara din akwai ghazwatu zati salasil, wanda ita ma yaƙi ne, wato yaƙi ne wanda aka yi ta a ƙasar, aka yi shi wato a ƙasar Sham.
Allahu akbar. Na'am.
Zatu salasil, su ma duka tsakanin su da wato mutanen Sham din, daular Romawa ne.
Na'am. Allahu akbar.
Yawwa, kuma kamar yadda a farkocin muka yi bayanin Amr ibn al-As radiyallahu an, shine ya jagoranci wannan yaƙi din, shine kwamandan wannan yaƙi din.
Na'am. Kaman ka ce kwamanda kenan. Allahu. Kuma kaga malaman tarihi suna cewa wai wannan gazuwa Zatu Salasil, wai ana ce mata haka ne saboda ɗaliban su sahabbai, saboda su nuna jarumtakan su, sai suka ɗaɗɗaura jikinsu yadda ba za su gudu ba.
Yawwa, haka, yawwa, yawwa, ai yawwa, ba guduwa ba, da kaca ko kuma waya za a ce ko abin suka ɗaɗɗaure su, za a yi ba maganan guduwa.
Kai, Allahu akbar. Eh, suka ɗaɗɗaura jikinsu yadda duk yanda yaƙin zai kai, Allahu wa imma shahada.
Yawwa, imman nasru wa shahada kawai, ihdal husnayni kawai, imma Allah ba su nasara su samu abin ko kuma.
Allah ya kai. Allahu akbar. Allahu akbar.
To don haka Amr ibn al-As shine ya jagoranci.
Wannan yaƙin.
Ka duba ikon Allah, a shekarar musulunta kuma a shekarar ya jagoranci yawwa sahabban manzon Allah sallam.
A shekarar ya musulunta kuma wani aiki sai sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, wannan shi nuna gaskiyarsu da ƙarfin imaninsu da kuma yadda suke fifita addinin musulunci akan komai da suke da shi.
Allahu akbar. Kuma ta wani ɓangare a haka zaka gane tsiya da taɓewa ga wanda yake zagin sai ke ci musu mutunci.
Eh, haka. Eh, ƙwarai kuwa, sosai ma, sosai ma.
Allah ya haɗa mu da su aljanna.
Eh, amin, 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 amin.
Na'am malam.
To daga cikin manya-manyan abubuwa, kusan ma ko ma mu iya cewa shine babban abin da ya faru a wannan shekara din, za mu iya cewa shine wato akwai gazwatul fathi.
Na'am. Na'am.
Gazwatul fathi, yaƙin fathu Makka kenan, ko gazwatu fathi Makka, ko kuma al-fathul a'zam kamar yadda suke abina.
Na'am. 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 Malaman tarihi suke ambatan shi.
Yawwa, sukan ce al-fathul a'zam, ma'ana ita ce nasara da Allah madaukakin sarki ya bayar mafi girma, wanda suna ishara zuwa ga kamar inda can Allah madaukakin sarki inna fatahna laka fathan mubinan.
Allahu akbar. Mubina. Allahu akbar.
Yawwa, wasu duk da cewa la'alla ko a fassara, wasu malaman su fassara da sulhul hudaybiyya, wasu kuma su fassara da fathu Makka.
Fatahu Makka.
Yawwa, to amma dai ko yaya ne daidai wannan shine mafi girma, domin shine al-fathul a'zam.
Na ware. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don wancan fathi na Hudaybiyya kusan shine ya shimfiɗa ne da sharan hanya zuwa ga wannan al-fathu al'azam din.
Na'am. Shimfiɗa ne. Fathul Azam. Allah gaskiya ne.
To shi ma a wannan shekara din ya faru, shekara ta 8.
Abin ya faru. Na'am.
Sa'annan kuma bayan nan akwai gazwatu Hunain, kamar yadda aka sani yaƙin Hunain, yawa, wanda Annabi sallallahu alaihi ya jagoranci yaƙin, aka yaƙi Wato kabilar wannan Hawazin.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Yawwa, ko Ahwaz.
Na'am.
To waɗannan su ma ita ma a wannan shekara ɗin ta faru.
Shekara ta 8.
Shekara ta 8. A shekara ta 8 wannan yaƙin Hunain, mun riga da inda Allah ya ba mu labarin wannan yaƙi din.
Allahu akbar. Ai aka yi shi. Wa yawma Hunain idza ajabatkum kathratukum.
Eh, wa kasaratukum, eh.
Na'am.
To sa'an nan kuma bayan Hunain kuma sai aka yi kuma gazwatar Ta'if. Ta'ifa dai nan kusa da Makka.
Da Madina, da Makka.
Yawwa, ai kusan farko farkon tun lokacin Annabi sallallahu kafin ya hijira yana Makka, mun san labarin wahalan da ya sha a garin Ɗa'ifa lokacin da ya je neman mafaka, amma suka je suka sa wawaye da yara suka yi ta jifansa.
Allahu akbar. Gaskiya ya je hijira. Gaskiya. Suka ƙwarar gaske.
Yawwa.
Ƙwarai.
To sa'an nan daga cikin abubuwa masu muhimmanci sai wato akwai umra da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a wannan lokaci, wato umran Ji'irrana kenan.
Na'am. Na'am, ƙwarai.
Kamar da muka sani ai daman Annabi sallallahu alaihi wasallam umara guda huɗu kawai yayi.
A rayuwarsa.
To yawa, ita wannan tana daga cikin wato umara din da yayi guda huɗu kenan. To haka.
Malam Aliyu Muhammad Thani, yau fa ka kwaso aiki.
Allah al-musta'an.
Gashi ka ambato abubuwa kusan guda 8 wanda kowanne daga cikinsu zai ishe mu halka guda.
Gaskiya.
To magana ta gaskiya, ɗabi'ar lokaci ba zai ba mu dama mu iya ainihin wato yin magana akan waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba. To don haka ina ganin za mu ɗan zaɓi wasu mu mai da hankali a kai.
Na'am, haka. Eh, na'am.
Alal misali, cikin abin da ka ambata na farko farko akwai musuluntar ainihin Amr bin As da kuma Khalid ibn Walid.
Eh, na'am.
Kowa ya san wane ne Amr bin As.
Eh, na'am. Eh, haka.
A zantuttukan kama ka ambata ya jagoranci gazwatu zatu salasi, kuma kowa ya san waye Khalid ibn Walid domin Saifullahi ne.
Eh, haka. Eh, bil ƙwarai kuwa. Saifullahi al-maslul, ƙwarai kuwa.
Yawwa. To kila ma bayan su kila akwai wani ko wasu.
Eh, haka. Eh, sosai ma.
Yawwa. So zan so ka ɗan yi magana a kansu gabanin mu je kila yaƙin Mu'ta, wanda shi ma na san masu kallon mu sauran mu za su zo su ji shaja'a da gwarzantaka da irin wato ƙoƙari na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Eh, haka. Eh, haka. Eh, sosai ma. Eh, sallallahu alaihi.
Mu fara da musuluntar waɗannan bayan Allah a gurguje.
Eh. Eh, haka. Eh. To alal haƙiƙa lallai lallai mutane za su so su ji labarin musuluntan waɗannan bayin Allah, musamman saboda yadda mun san cewa daga cikin waɗanda suka karkace a babin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina nufin Rafida 'yan Shi'a, kullum zaka samu suna sukan musuluntan waɗannan bayin Allah, musamman waɗanda wato fitina ta faru tsakaninsu da Sayyidina Aliyu radiyallahu an.
Na'am. Na'am. Sorry, sorry. Gaskiya ne.
Tunda kamar yadda muka sani, ai shi Amr ibn al-As radiyallahu an a lokacin da fitina ta faru, shi yana ɓangaren Muawiya radiyallahu an ne.
Na'am. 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 Na'am.
Kusan ma zaka iya cewa shine wazirinsa, shine abokin shawaransa.
Na'am. Na kusa-kusa ne na fada.
Yawwa, tare haka suke.
Na'am.
Yawwa, Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu an, sai Amr ibn al-As radiyallahu an, wato tare suka tafi a wancan wato yaƙoƙuwa da suka yi ta faruwa na fitina, waɗanda muke fatan wato duka Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara yarda gare su, ya ƙara ɗaga darajojinsu.
Allahu Abin da ya faru. Amin malam.
Alal haƙiƙa waɗannan bayan Allah sun musulunta ingantaccen musulunci, saɓanin yadda su waɗancan mutane suke faɗi.
Allahu akbar. 'Yan Shi'a suke zargi. Ni kaga malam, kullum abin da ke cewa tsakanin nan, ni sai in rasa wani abu na alkhairi na 'yan Shi'a.
Yawwa. Eh, haka. Eh, eh, haka. Eh, haka.
Duk wani abu zaka ji an ambata, zaka ga ya saba ma addini, ya saba ma hankali, ya saba ma zamantakewa.
Eh. Eh, haka. Eh, eh, sosai ma.
Kaga dai waɗannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma wani yana inkarin ma wasu musulunta. Kaga wanda yake inkarin musuluncin su, su kansu ba wani abun ban mamaki ba ne.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, eh, yawwa, eh, ƙwarai kuwa.
Allah ka shirya da mu.
Eh, amin, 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 amin.
Na'am.
Allah ya sa su gane.
Amin malam.
Eh, to alal haƙiƙa Amr ibn al-As radiyallahu an ya kasance yana daga cikin shugabanni a cikin Qurayshawa.
Na'am.
To ya ga abubuwa da suka yi ta faruwa.
Na'am.
Ya ga abin da ya faru a Badar.
Na'am.
Ya ga Allah ba da nasara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmai.
Allahu akbar.
Ya ga abin da ya faru a Uhudu. Ya ga irin cewa sun yo gangami don su zo su ga bayan musulunci.
Musulunci.
Allah madaukakin sarki Allah bai cika musu burinsu ba.
Amma Allah bai cika musu buri ba. Ƙwarai.
Sa'an nan suka zo ga abin da ya faru a Khandak, wanda gangamin da suka yi ma ya fi Azabi, yawwa, ya fi na Uhudu.
Ƙwarai. Ghazwatul Ahzab. Ƙwarai. Na'am.
To duka sa'an nan aka zo sulhul Hudaybiyya. To da ya ga waɗannan, wata rana kawai Allah madaukakin sarki da ya sa masa hasken musulunci da imani a zuciyarsa, sai ya tsaya yake tunani, yake cewa a'a, duk fa ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cin nasara akan mu Qurayshawa, kuma har aka zo sulhul Hudaybiyya, ma'ana yanzu har a zo gacin da
Allahu akbar. Sallallahu. Na'am.
Ba batun faɗa ake ba sai
Yawa, maganar sulhu ake yi, ma'ana kenan ƙarfin mu ya zo ɗaya kenan.
Dai. Allahu akbar.
To a lokacin fa shine sai fara tunanin shi kan fa imma ya tattare ya koma wajen dabbobinsa a can Ta'ifa, ko kuma kawai shi kan ma ya tattare ya bar ƙasar kawai ya koma can Habasha. Ƙarshe dai ya zo ya shawarci wasu daga cikin mutanensa waɗanda suna karɓan maganansa. To daga nan kawai sai ya tattare, sai ku suka tattare sai Habasha.
Na'am.
A'a, can Ethiopia a yau.
Ethiopia kenan a yau.
Suka tafi ƙasar Habasha, kawai suka je suka samu Annajashi.
Na'am.
Annajashi suka je, daman mutuminsa ne.
Na'am.
Ai ina ji tun lokacin farko-farkon hijira za mu san yadda suka yi.
Na'am.
Shi Amr ibn al-As radiyallahu anhu ake turawa wajen shi Annajashi saboda cewa mutuminsa ne, akwai abokantaka tsakaninsu, wajen cewa me kar ya karɓi sahabbai in sun je hijira wurinsa.
Suna da alaƙa. Allahu akbar. Allahu akbar.
To kawai sai ya je. To dama sun tanada masa dan guzuri da suke dan tafiya ko mai tsaraba na fata sun suka kai masa.
Na'am. Na'am.
Bayan ya je sun sake sun yi taɗi kaza kaza, sai ya dace a daidai lokacin kuma ga nan wato ɗan aike, ɗan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam ya aiko da wasiƙa.
Yawwa, Annabi sallam ya aiko saƙo, wasiƙa zuwa wajen Najashi.
To.
Shikenan suna ganin sa, Amr bin Umayya in ba na manta ba, suna ganin sa sai suka fara tunanin, ah, wannan shine.
Na'am.
Sai shi Amr ibn al-As yake cewa daman ya bani shi in kashe shi. A'a, to shikenan aka shiga. Bayan shi ya gama ganawa da dan saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya je suka gana suka gama sakewa, da ya samu sarari sai ya bijiro masa da wannan magana, daman ka bani shi in kashe shi.
Ba mai saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Kawai sai Najashi ransa ya ɓaci, sai ya bugi kan hancinsa, hanci sai jini.
To. To.
A'a, sai ya fara ba da haƙuri.
Eh.
Amr ibn al-As, ka yi haƙuri, na yi kuskure, ban san wannan matsayi. Yake cewa kai, ya ce in baka ɗan saƙon wanda annamusul akbar yake zuwa masa, ma'ana mala'ika Jibril alaihi salam, annamusul akbar ɗin da yake zuwa wajen Annabi Musa da Annabi Isa, in baka shi ka kashe shi.
Allahu akbar. Jibril kenan. To, kaga a lokacin shi ne musulunci ya fara shiga zuciyarsa kenan, duk da bai kai ga bayyana musuluncin nasa ba.
Yawwa, ya shiga zuciyarsa. Yawwa, shi yawwa, yawwa, su sun yi imani, sun tabbatar shi ne fa wannan manzon nan na ƙarshe.
Allahu akbar.
Sun yi imani da sun san cewa shi ne annabin nan na ƙarshe.
Na ƙarshe, na'am.
To don haka a nan dai ta ba da haƙuri. Ƙarshe shine sai yake cewa ya masa isharar ya musulunta.
Allahu akbar. Shi wane?
Shike yau shi Najashi, Amr bin al-As, yawa, eh.
Yama Amr bin As tallan musulunci.
Ƙarshe daga baya ce shikenan zai musulunta, ba ni hannunka Imamu baya akan musulunci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya masa mubaya'a.
Allahu akbar.
Daga nan Amr bin al-As da ya yi ƙoƙari ya koma Makka. Yana zuwa Makka kuwa, daga nan kawai sai ƙoƙarin tahowa Madina don ya zo ya yi mubaya'a da Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Allahu Mubaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shikenan ya fito ya nemi shawarin jama'a, wasu daga cikin jama'a waɗanda wasu dai ya nemi shawarinsu don su tafi tare da su musulunta.
Na'am. Raka shi. Na'am.
Bai samu haɗin kai ba, sai ya haɗu da Uthman bin Talha.
Na'am.
Uthman bin Talha suka kama hanya.
Na'am. Na'am.
A'a, Khalid bin Walid ma shi ma kusan irin wannan Allah maɗaukin sarki sa masa haske a cikin zuciyarsa.
Na'am. Allahu akbar. Bayan ɓarnar da ya yi a yaƙin, musamman yaƙin Uhud kenan.
Yi ta yi. Yawwa, yaƙin Uhudu.
Gaskiya ne.
Yawwa, to nan shi ma Allah ya ta tuna irin waɗannan abubuwan cewa a'a, kullum mu ba mu cin nasara akan waɗannan, har sun yi ƙarfin da yanzu an zo wannan matsayin.
Allahu akbar. Na'am.
Shi ma har ya fara tunanin fa shi fa yanzu in ma ya tafi can wajen Farisa, can wajen Herakal azimin Rum, ko kuma can Kisra na Faris, can dai wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai kuma yake jin cewa kuma yanzu ya tafi can wajen Ajamawa waɗanda ba Laraba ba.
Sarakuna. Yawwa, tunda shi yana jin shi Balarabe ne.
Yawa, shi ba Larabe, ya tafi wajen Ajamawa je ya rayu cikin kaskanci, tunda shi yadda yake da matsayi a cikin mutanensa.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Ƙwarai.
Ƙarshe dai sai lokacin to Annabi sallallahu alaihi lokacin da ya zo umara ta ramuko da yi umaratul qada, yawa, ta bakwai kenan.
Na'am. Na'am. Eh, wadda aka yi a shekara ta 7 kenan.
Lokacin da ya zo, ya zo da ɗan uwan Khalid bin Walid din, Al-Walid bin Walid.
To. Shi Alwalid bin Walid ya riga ya musulunta.
Ya musulunta, ɗan uwansa.
Na'am.
Shikenan sai ya zo yake ce masa, ya zo yana neman masa bai gan shi ba.
A Makka kenan.
Saboda a lokacin a Makka, saboda ya ɓoye.
Na'am. Na'am.
Ma'ana shi Khalid bin ya je ya ɓuya saboda mi? Saboda kawai da kuma abin da yake damunsa na bakin ciki.
Haibar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shikenan da bai same shi sai rubuta masa wasiƙa.
Na'am.
Haɓa kai kuwa ɗan uwa, dan me yasa ba za ka musulunta ba?
Allahu akbar.
Matsayinka ya kai a ce yanzu Ka riga mutane da yawa musulunta, kaza kaza da sauransu. Sai yake ce masa ma gashi manzon Allah har yake tambaya na akan ka, ina kake har yanzu baka musulunta ba?
Allahu akbar.
Ni kuma sai nake cewa insha Allah Allah zai zo da kai ka musulunta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shikenan, to da ya samu wannan saƙon fa, ya ji har manzon Allah sallallahu ya ji ƙarfin gwiwa, har manzon Allah sallallahu yana tambayansa ina dan uwanka.
Mm. Sai ji ƙarfi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Shikenan daga nan shi ma sai ya niyyan kawai sai ya kama hanyar Madina.
To.
Ikon Allah sun je kawai sai suka je suka haɗe da Amr ibn al-As da Khalid bin Walid da Uthman Talha, su uku suka karisa Madina.
A hanya. Da Khalid bin Walid da Usman bin Talha. Allahu akbar. Allahu akbar.
Suna zuwa ko suka sauka Harra.
Allahu akbar.
Ma'ana sun iso nan kusan garin Madina kenan.
Na'am.
Kamar ai mun riga da mun san akwai wannan anguwa ta gefen garin Madina, Harra wannan, to a nan suka tsaya.
Eh. Na'am.
Suka ji har aka kira sallar la'asar, har daga nan suka canza kayayyakin su, suka yi wanka, suka sa kayayyaki, suka iso wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka musulunta.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Suka zo a nan suka zo suka ce ya Rasulullah, za mu zo mu yi maka mubaya'a, za mu musulunta.
Allahu akbar. Mm.
A nan sai Amr ibn al-As radiyallahu anhu yake tambayansa, yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamin addu'a Allah gafarta min zunubaina gaba ɗaya.
Na'am. Allahu akbar.
Shi ke yake kar ka damu, ai al-islamu yajubbu ma qablahu wal hijratu tajubbu ma qablaha wal hajju yajubbu ma qablahu, kamar yadda ya zo cikin wancan ruwaya din.
Allahu akbar. Tajib ma qablaha wal Hajj ma qablahu. Na'am. A wata ruwaya ba? Na'am.
To a nan dai ya faɗi, a nan ne Annabi ya faɗa masa wannan hadisi din. Don haka kar ya damu, tunda da ya musulunta duk abin da ya gabata kam Allah madaukakin sarki zai gafarta masa.
Allahu akbar. Mm. Ne. Ah, ya fi mishi. To malam, baina qausain, ashe yanzu ko 'yan shi'a da muke ta maganan cewa wannan barnar tasu, zagin sahaba annabi sallallahu alaihi, fitowa muzahara a tsokali al'umma, da za su tuba su musulunta, ashe ƙofar musulunci a buɗe take duk wannan barnar da suka yi.
Haka. Haka. Eh sosai ma. Eh sosai ma. Eh sosai ma. Eh ƙwarai kuwa. A ƙwarai kuwa, ai ƙofar tuba Allah mun riga da mun sani Allah madaukakin sarki wato saboda rahamarsa, saboda tausayinsa ga bayi, sai ya zama yana karɓan tubansu kuma.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Ƙofar tuba a buɗe take.
Huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an ibadihi.
Yawwa, an ibadihi. Ƙwarai kuwa, Allah madaukakin sarki baya in ba lokacin da baya karɓan tuba shine idan mutum ya zo gargara.
Allahu akbar.
Kasa akwai masu wayo kamar irin Fir'auna ko sai da ya zo zai abinan ya garaku kala amantu billazi amana bihi yawwa banu Isra'il.
To. Mm. Hatta idza adrakahu al-gharq. Alladhi amana bihi bani Isra'il.
To ba irin wannan ba. To don haka kamar yadda muka sani, wato alal haƙiƙa cikin 'yan shi'a akwai waɗanda mudallalun, batar da su aka yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Ma'ana kawai an yi amfani da jahilcinsu ne, an yi amfani da rashin wayewarsu da rashin karatunsu, kawai sai aka ƙunsa musu wannan abu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bakar aƙida ce sai aka zo aka lulluɓe ta da son Ahlul Baiti.
Allahu akbar.
Ka gani? Wanda kusan shi yasa hatta a wancan a zamanin baya duk wani mai son, duk wani mabarnaci da yake so shiga cikin musulunci ya yi barna, to kusan zaka samu ta rigar su yake shiga.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Ma'ana zai sako rigar son Ahlul Baiti.
Tunda kowa yana son annabi da mutanen gidan shi, daga nan sai bata.
Ƙwarai kuwa sosai ma.
Kuma kaga wani abun ban sha'awa, ai ko jiya a darasin da muka yi akwai bawan Allah da ya kira daga Najeriya ya ce shi da ɗan shi'a ne, amma kuma Allah ya taimake shi ya shirya ya tuba.
Ƙwarai kuwa sosai ma. Yawwa, eh haka. Allah sarki, Allah ya shiryar da shi. Eh Allah sarki sosai ma.
Kaga muna kira ga waɗanda Allah ya jarabce su da wannan abin, Allah ya ba su ikon tuba kuma su bayyana gyaran su tunda ba laifi ba ne.
Ƙwarai kuwa. Amin amin. Eh sosai ma. Eh ƙwarai kuwa sosai ma.
To malam, mun ji yaya aka yi Amr bin As da Khalid ibn Walid da Uthman bin Talha suka musulunta.
Eh na'am. Eh eh haka.
Muna roƙon Allah ya haɗa mu da su a cikin jannatin na'im.
Eh na'am. Amin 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 amin.
To malam, za mu je yaƙin Mu'uta.
Eh eh haka.
Wannan yaƙi daga jin sunan shi kasan an yi wani abu.
Eh ƙwarai kuwa.
To za mu so mu ji me ya faru a cikin yaƙin.
Gazwatu Mu'ta ba?
Na'am.
Eh sosai ma.
Na'am.
Lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika rundunar yaƙi wato zuwa can aje a yaƙi Sham, a zuwa can Sham kenan, ƙasar Sham.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Na'am.
In ba na manta ba na ji ko a watan Jumadal Ula ne, saboda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umaransa na ƙaba, wato na ramuko da ya yi a shekara ta 7, ya ɗan zauna a garin Makka ɗan watanni haka.
Na'am. Na'am. Na'am, a shekara ta 7. Na'am. Na'am.
To daga nan kuma shine sai ya yi umarni da aje can ƙasar Sham.
Na'am.
Kamar da muka sani ƙasar Sham nan ne wato headquarter ko cibiya ta daular Romawa.
Na'am. Na'am. To.
Larabawa ne amma Kiristoci ne.
Na'am.
Daular Romawa kenan, ƙasar Sham kenan.
Na'am. Na'am.
To lallai a wannan lokaci ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika runduna cikin mutane 3,000.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Ya naɗa musu shugaba kwamanda, wato shi ne wato Zaidu bin Haritha radiyallahu an.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya naɗa shi.
Na'am.
Amma a lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan an kashe Zaidu bin Haritha to sai Ja'far ɗan Abi Talib ya zama shine kwamanda.
Na'am. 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 Ya zama shine komanda. Allahu akbar.
A nan kuma sai ya sake cewa idan an kashe Ja'far Sai kuma Abdullahi bin Rawaha.
Na'am. Na'am. A'a, Allahu akbar. Mawaƙin annabi kenan.
Mawaƙin annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Na'am.
To a nan akwai abin da malaman tarihi suke ambata.
Na'am.
A lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan, an ruwaito cewa wani Bayahudi ya yi magana mashi Zaidu Ala Abdullahi bin Rawaha cewa idan fa duk in dai ka ji annabi sallallahu alaihi in ka ji annabi, saboda su kasan labari yawa annabawansu yawa na Banu Isra'il, yake cewa idan annabi ya jero wani a bayan wani, to duk wanda aka kira sunansa, in dai an ambaci wani a bayansa, to fa za a kashe su, ba za su dawo ba.
Bin Haritha. Na'am. Suna thakafa, wayewa irin na annabawan da suka gabata. Na'am. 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 Shi wannan sai ya tafi. Allah. Kamar yadda annabi ya fara batun Zaid bin Haritha,
Yawwa, yau farko in an kashe shi, to za fa a kashe shi.
sai Ja'far. Bi ma'ana kuma shi Allahu akbar.
Lalle yawwa, lalle fa za a kashe shi ne.
Allahu akbar.
Na biyu kuma bayansa sai Ja'far.
Shi ma Ja'far ɗin kashe shin za a yi.
Yawwa, tunda ya ambaci bayansa, ya ambaci Abdullahi bin Rawaha, to bayansa kuwa annabi bai ambaci wani ba.
Eh. Allahu akbar.
To aka ikon Allah aka je aka yi wannan yaƙi din. Sahabbai suka nufi ƙasar Sham, suka je suka su kuma su ma can kis wannan Hirakal azimin Rum, shugaban Rumawa kenan, shi ma fito da tawagarsa da dukkan abin da suke da shi na kayan fada, na makamai ne, na wato abubuwan kariya ne, irin garkuwan nan nau'i daban-daban, yawa abubuwan hawa, shiri na ƙarshe irin yawa ka gani ba su da wannan tani, saboda su suna ji ai kamar yanzu misali a ce yanzu babbar daula mai ƙarfin duk, a ce ana ganin cewa la'alla ma ko tafi dukkan yau kamar yau a yau yau a ce wata dai karamar ƙasa mai tasowa za ta tare ta.
Allahu akbar. Na'am. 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 To. Subhanallah. Eh. Na kayan yaƙi. Shiri dai na musamman. Daidai a lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da wannan tanajin. Allahu akbar. Kamar America. Muna misali dai saboda ita tafi shahara a duniya a yau. Kamar a ce garin ku kamar Misau, mutanen Misau su ya su tunkare.
A'a, to ai kaga ai ko ƙasar mun gaba ɗaya aka ce za ta abi nan, yawa yadda dai aka san ƙarfin soja da suke da shi, yawa to ka gani, to kamar haka ne fa.
Najeriya gaskiya tatar aradu da ka. Allah.
To suka fito, kusan ana ambaton cewa sojoji sama da 100,000 Hirakal ya fito da su.
La hawla wala quwwata illa la hawla wala.
Aka zo aka haɗu a nan
Su kuma sahabban su nawa?
su 3,000.
To Malam Aliyu, da Allah karka je da nisa.
Eh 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 haka, eh haka, eh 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 sallallahu alaihi wasallama.
Don Allah, yaya za a yi a samu wani jarumi kamar sahabban Annabi Muhammad? A ce mutum 3,000 su tunkari mutum 100,000.
100, eh, 100,000, eh eh ƙwarai kuwa.
Kaga 3,000, mutum 100,000 sun ninka mutum 3,000 sau nawa?
A eh to ni dan dai ban iya lissafi.
Kaga idan ka ce sun ninka su sau 10, kaga ya fi sau 10.
Eh ƙwarai kuwa. Eh eh a ya fi, eh to ai ya ina wane goma, wane goma, ni dai ban iya lissafi sosai ba ne, amma kuma ai lissafin 100,000 fa da dubu abin yawa in kaga ai babu da a ce 300,000 ne, kaga sai mu ce sun ninka su sau 100,000 kenan.
Ka gani tunda to da 3,000, kaga uku za ka fidda shi a cikin 100,000 sau nawa? Yawwa, sai a ce sun ninka su so la hawla wala quwwata illa billah.
Ka gane? To yanzu la'alla kenan zai zama kamar sun ninka su, ya ai ba a ma magana 3,000 da 100,000, a gani yawa eh ƙwarai kuwa, eh sosai ma, eh sosai,
Ninkin ba ninkin da yadda Bahaushe yake cewa. Amma haka suka gamsu. Abu na farko kenan. Kaga abu na biyu kuma nake so mu hararo, Malam Aliyu. Yanzu waɗannan sahabban da 'yan Shi'a suke musu ganin matsorata, suke ganin su ba jarumai ba.
eh eh sosai ma sosai, eh haka,
Mutum an ce kai ne kwamanda kuma maka bishara da mutuwa, bai sa ka kare ba.
eh ƙwarai kuwa. Amma ina hakan bai sa kare ba.
Bayan kai aka ce in ka tafi lahira wanda zai biyo bayan ka shine wani, shi ma bai kare ba.
Shi ma eh ƙwarai kuwa, shi ma aka ce masa shi ma bayan an kashe shi bayan sai wane ya karɓi tuta.
Wani radiyallahu ta'ala anhum, Allah kare yarda da su.
To don haka shi yasa wato matsalan, shi yasa wato su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakanin da Allah duk wanda ya duba tarihinsu lallai zai san mutane ne na musamman.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Shi yasa maganar nan mashahuriya ta Abdullahi bin Mas'ud kullum muna yawan maimaita ta, yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya dubi zukatan bayi gaba ɗaya, sai ya ga zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita tafi tsarki, ita tafi wankuwa, sai ya zaɓe shi, sai ya aiko shi a matsayin manzonsa sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Maimaita ta, gaskiya ne. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. A matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sa'an nan bayan nan sai ya sake duba zukatan bayi, sai ya ga zukatan sahabban manzon Allah sun fi tsarki, sun fi kyau, sun fi dacewa da ɗaukar yau tafiyar nan da su, ɗaukan wannan ɗawainiyar.
Allahu akbar. Allahu akbar. A yi tafiyan nan da su. Allahu Allahu akbar.
Sai ya zaɓe su, sai ya sanya su a matsayin mataimakan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki da addininsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sakon shi. Allahu akbar. Allahu akbar.
To don haka mutane ne na musamman. In ba haka ba ya za a yi mutum 3,000 kawai, 100,000?
Su tunkari mutum 100,000. La haula wala quwwata.
Sa'an nan kuma daula ta Mai ƙarfi a duniya a wannan lokacin, wanda duk wani abu na ƙarfi da tattalin arziki da abin na makamai duk suna da shi.
Kai ka san ban da ƙarfin imani ba abin da zai kai su ga wannan.
Ka gani? Babu. Yawwa, to shi yasa imanin nan da imanin su ba shi yasa dan me yasa daga cikin abin da zai nuna mana imanin su, wato in za su yi aiki kankani amma ladan da Allah zai ba saboda iman da ke cikin zukata.
Allahu akbar. Na'am.
Ko Allah yake, manzo Allah sallallahu yake cewa menene?
Allahu akbar. Gaskiya.
Mud ko law anfaqa ahaduhum mithla uhudin zahaban, ko yawwa
La tasubbu ashabi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban wala nasifahu.
zahaban ko ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu.
Allahu akbar.
Ko ka je ka zo garin Madina ka ga dutsen Uhudu.
Ai gashi nan kusa da mu da inda muke shirin nan zuwa Uhudan, ai daga nan ma za ka hige shi.
Yawwa, shine yawwa, ka gani, ka zo ka ga dutsen Uhudu.
An ce tafiya kilomita 8 ne a kwance.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Kwarai.
Sa'annan faɗinsa kilomita 3.
Shi ma wani Allahu akbar.
Sa'annan tsayinsa ne dai ban san abin ɗin ba, amma dai gashi nan iya ganinka.
Allahu gari ka san mafi yawancin masu zuwa Madina ba kowa yake tantance Uhud ba.
A gani? Yawwa, wa wannan ƙaramin nan na kusa da wajen kabarin su Hamza,
Wannan Jabal Ruma da ake hawa, to da yawan mutane ana magana Uhud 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 sai su ɗauka wannan dutsen da ake ɗan hawa aka aje a gangara gurin sun manta wancan gari gudan shine Uhudu.
wannan ƙaramin ne. Hayya, wajen kaburkansa wanda shuhada. A ai wannan dutsen da suke hangowa ya musu rumfa. Wannan dutse mai tsayi, mai faɗi, mai tsayi shine dutsen Uhudu.
Allahu akbar, shine Uhudu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za ka yi sadaka da zinare.
Yawwa, mai girmansa ya kai dutsen Uhudu, to ba zai kai rabi na mudun sahabi in ya ciyar da alkama ba.
La haula wala quwwata.
Mudun shi nasa in ya ciyar da alkama zinari.
Kai kuma zinare.
To don haka mutane ne na musamman.
Allahu akbar. Wato wai shine wai Bahaushe yake cewa duk wanda ya ce zai ma taurari kaki sai dai ya ɓata fuskar shi.
Yawa, gaskiya.
Kaga sahabbai sun riga sun yi nesa don ka soke su ka ci mutuncin su.
Gaskiya, tunda kansu zai dawo. A sun abi ƙwarai kuwa, sosai ma, sosai ma.
Allah ka tsare mu. To malam, wannan yaƙi na san akwai abubuwa da yawa a cikinsa.
Amin amin. Kwarai kuwa, sosai ma.
To ban san ga kuma wasiƙun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ban sani ba inda zan baka minti ɗaya me za ka ƙara a wannan yaƙi na Mu'ta.
To a taƙaice dai abin da zan ƙara shine lallai sahabbai da suka haɗu a wannan wuri wanda ake kiransa Mu'ta, a nan waɗancan suka zo su, ko kuma ina jima waɗancan sun riga su zuwa, sahabbai suka je yawo, aka je aka haɗe, aka rinka bugawa, aka rinka bugawa.
Na'am. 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 Aka dai haɗe. Allahu akbar.
Can tuta tana hannun Zaidu bin Haritha, can kuwa aka kashe shi, aka abin ɗinsa.
Aka kashe shi. Allahu akbar.
Can Jafar ɗan Abu Talib ya dan babban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dan uwan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya karɓi tuta.
Ya an tuta. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar.
Ka gani ana bugawa, ana bugawa, can shi ma aka sare shi. Wata ruwa ana cewa raba shi gida biyu ma aka yi, aka abina nan da nan Abdullahi bin Rawaha ya ɗauka.
Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah. Bin Rawaha ya karɓi tuta. Allahu akbar.
Ma'ana dai kar musulmai su zama yau a ce an gama da kwamanda.
Masu Allahu akbar.
To haka aka yi ta bugawa, sahabbai ba su ja da baya ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hakan nan har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka su da yawa kuma suka yi shahada a wannan yaƙi ɗin.
Ya kawo. Allahu akbar.
Wato Allah ya ɗaukaka su da yawa da samun shahada.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ka haɗa mu da waɗannan zaratan sahabbai.
Amin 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 amin.
Allah. To malam, saboda yanayin ɗabi'ar lokacinmu, musulunci addini ne na kira, ba addini ba ne na ta'addanci.
Eh haka. Eh haka. Eh haka. Eh haka.
Kaga ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya samu fara samun ƙarfi, ana yin sulhu da shi, ana fahimtar juna, amma bai rinjayar da yaƙi ba.
Alaihi Eh sosai ma. Eh haka. Eh haka. Eh haka.
Kila wani ya ta cewa to yaƙi yaƙi yaƙi, sai ka ambaci wani abun ban sha'awa.
Eh haka. Eh haka. Eh haka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗabi'a shi ya kasance yakan rubuta wasiƙa, ya aiki ɗan saƙo ya kira mutane zuwa ga musulunci.
Eh salam. Eh eh ƙwarai kuwa. Eh sosai ma, eh haka.
Malam, ka ambata mana wasu manya-manyan mutane da Annabi ya kira su zuwa ga wannan addini?
Yawwa, eh haka. To alal haƙiƙa kafin da ka kawo maganan yaƙin nan, wato malamai sun tabbatar da cewa shi fa yaƙin nan laisa maqsudan bi zatihi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana addinin musulunci ba wai manufansa kawai a zo a ta yaƙi a ta kashe mutane ba ne, a'a.
Manufar shi ba.
Manufar addinin musulunci a gudu tare a tsira tare.
A tsira tare. Allahu akbar.
Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Lil alamin. Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga talikai gaba ɗaya, dukkan al'umma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To duka waɗannan da kaji an yi yaƙuƙuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duka ba yaƙi ne na wai kawai na sha'awan zubar da jini ba, a'a, yaƙi ne imma na kare kai ko kuma na duk da abokan gaba ne.
Azab da jini ba. Ko kuma ko na daƙe wata ɓarna.
Daman mutanen da ne yawa, daman abokan gaba ne wanda idan baka zo ma za su zo su yaƙe ka.
Gaskiya ne, dole ka yi shiri.
Za su yawa hari za su, dole ne kai ne zaka zo ka abinan na kare kai ne duka yaƙin da aka abinan.
To malam, idan muka tafi gurin wasiƙu da Annabi ya bayar.
Yawa, to don haka in muka duba za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa don cewa ba wai sha'awansa shan jini da zubar da jini ba kamar yadda masu sukan Annabi sallallahu alaihi suke faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To lallai Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da'awa, ya rinka aika saƙonni zuwa ga dukkanin daulolin nan, kai hatta ma sahabbansa, yan uwansa Qurayshawa.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Zaka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana burin musuluntar su, kamar yadda muka ambata ɗazu game da Khalid bin Walid ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayan dan uwansa Al-Walid bin Walid, yake cewa shin yaya har yanzu bai musulunta ba, yau shi ya kamata ya zo ya musulunta? To haka su ma manya-manyan Qurayshawan nan fa haka ya tai musu, irin su Abu Sufyan da sauran wato mutane manya-manyan shugabannin Quraysh, haka ya ta musu, ya yi ta bin su, yana ta lallaban su.
Na'am. Na'am.
Burinsa shine su musulunta, zo su karɓi musulunci, su gudu tare su tsira tare.
Na'am. To malam, kaman dawa dawa.
To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama duka ya aika takarda, wato wasiƙa, zuwa ga manya-manyan dauloli na kafirai a wancan lokaci din.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Kaga ya aika zuwa ga daular Romawa, sarkin Rum Herakal.
Na'am. Na'am. Herakla.
Yawwa, a cikin Bukhari.
Wanda hadisin shi ya zo a Bukhari. Mm.
Yawwa, to wannan Herakal lallai ya fara samun labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, don bayan lokacin da bayan ya ci nasara akan Daular Farisa, to shikenan sai ya tafi Baitul Maqdis, masallacin Kudus, don ya je ya sallah a matsayinsa na Kirista, ya je ya sallah ya yi godiya ma Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Na'am. Qudus kenan. Mm. Na'am. Na'am.
To a nan sai ya yi wani mafarki cewa ya ga mai kaciya ya ci nasara a kansa.
To. To.
To wannan abun ya rudar da shi, ya rinka bincike kaza kaza, har suka samu wani balarabe, aka zo aka bincike shi kaza, daga ina kake, aka duba aka ga yana da kaciya.
Mm. Na'am. Kaciya. To.
A'a, kaza kaza. Ya tambayi labari, ya ba da labarin abin da yawa Larabawa kaza kaza sauransu.
Mm. Kabila shi da mutanen shi da su. Mm.
A'a, can Abu Sufyan ya saboda yaƙi ya ɗaiɗaita su, ya ƙarar musu da abubuwan hannunsu, aka haɗa babbar kasuwanci, ko in ce me ake cewa ayari na kasuwanci ake cewa ko, suka tafi Sham.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To suka je sun yi zango a wani waje can, kawai sai ga nan ɗan saƙo ya zo musu.
Na'am. Na'am.
Ɗan saƙo da ya zo musu aka zo, ai sarki yana neman ku.
To.
A taƙaice dai suka je wajen sarki.
Na'am.
Sarki ya tambaye shi menene yake bashi labarin, ai akwai wani mutum ya fito, ya masa tambayoyin nan dai shahararru, ko cewa shi yaya dangi yake, dan dangi yawa, dan dangi ne a cikin ko yaya yake, ya danginsa yake, yace dan dangi ne.
Na'am. Ƙwarai. Mm. Mutanen shi ɗan dangi ne. Mm. Ƙwarai. Ƙwarai.
Yaya kuma shin iyayensa suna da wani mulki ne?
Yake ƙoƙari ya cimma mulkin.
Yake ƙoƙarin ya da suka ce a'a, ba shi ba shi.
Mm. Mutanen shi ƙaruwa suke yi.
Yawa, su waye wanda suke amsa da'awarsa?
Mm.
Talakawa ne, miskinai.
Mm.
Karuwa suke ko raguwa?
Mm. Ya yaƙi yake tsakaninku da su?
Karuwa suke, suna abin ya yaƙi duk suka ba da wannan abin din.
Mm.
Ka gani, ka duba yadda waɗannan fa su ne alamomin da gaskiyansa da adalcinsa da rashin mai warware alkawari.
Annabin Allah.
Ko wannan shine alamomi na annabtan Annabi sallallahu alaihi haka.
Allahu akbar. Na'am, sallallahu alaihi. To malam, to shi Herakla ya musulunta ko bai musulunta ba, ko ya ga shi mutanen da aka yi saɓani ga musuluncin su?
To a wannan shi Hirakal tabbas kusan babu, kusan akwai saɓani akan cewa ya karɓi, amma kuma yau wato amma a cikin ai abin din ta ƙarshe ya ce lallai in kamar yadda ka faɗa ne, to lallai shi ne dai wannan annabin nan wanda kusan har mulkinsa sai ya mamaye har inda nake ɗin nan.
Ya musulunta saboda ƙarshe gashi ya girmama wasiƙar annabi, tattaunawar. Mm. Mm. Ƙwarai, kaga akwai alamar sallamawa kenan.
Shi ne yawwa, sai ya yi nadaman cewa
Da yana da mm.
daman zai je ya je ya musulunta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika masa ɗan saƙo, ya kai masa takarda wanda yake umurtansa cewa aslim taslam, yawwa ka musulunta mana sai ka abina, ta yadda Allah zai baka ladanka da kuma ladan mutanenka, domin in ya musulunta mutanensa ma za su musulunta.
Na'am. Ya musulun. Taslim, taslim. Mm. Allahu. To malam, bayan Herakla wane ne kuma annabi ya kai wasiƙa ya kira zuwa ga musulunci?
Yawwa, to daga cikinsu akwai Kisra na Farisa.
Na'am. To.
Shi lokacin da aka kai masa, da yake shi ji da ɗagawa, kasan su majusawa ne, yawwa, kusan dai kuma Farisa a yanzu ita ce dai yankin ƙasar Iran.
Na'am. Mm. Ƙwaran gaske. Kakannin Shi'a. Ƙwarai dai shi ne abin da muka faɗa.
Yawwa, to lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika musu wannan takarda ɗin, to kusan su farko ma da ya karɓa aka zo ya fara karanta ɗan saƙon, min Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila
Na'am. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Kisra Faris.
Mm.
Tun daga nan kawai sai ya sa aka karɓe takardan.
To.
Wai shi damuwarsa dan me yasa ma za a fara da sunan Muhammadu Rasulullah?
A'a, shi ne laifin farko.
Ma'ana dan me ai sunansa ya kamata a fara ambata.
Shi a matsayin shi yana ji da ɗagawa da isa da mulki.
Kwarai kuwa. Nan da nan sai ya bai bari ma an karanta ba, nan da nan sai ya mazzaka ta, ya yaga takarda, ya keta ta.
Ya kekketa. Subhanallah.
Shikenan labari da ya zo wajen manzo Allah sallallahu sai yake cewa Kisra mazzaka mulkahu.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Kisra ya yaga, ya kyaita mulkinsa.
Ya kikketa mulkinsa.
Wanda kuwa daga nan kuma sai ya sa aka aiko, ya aiko ma gwamnansa da yake Yaman cewa a zo a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To kafin nan dai kawai sai Allah ya sallada masa ɗansa, ma'ana Allah ya sa ɗansa ya kashe shi aka abina.
To. Shikenan, zauna lafiya. Shikenan.
To wannan shine ya sallallahu alaihi wasallama.
Shi dai bai ci ribar wasiƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malam, wannan ita ce daula ta biyu.
Yawwa.
Sai wace daula Annabi ya aika ma wasiƙa su zo musulunta?
To akwai kuma Muƙaiƙis ko?
Na'am.
Muƙaiƙis na Iskandariya.
Na'am.
Wato su ma kiristoci ne a nan Misra, Ƙibɗawa.
Na'am. Na'am, Kibtawa.
Sarkin ewa, sarkin Ƙibɗawa, wanda shi ma Annabi sallallahu ya aika Musa takarda.
Na'am. Allahu.
Shi kam ya girmama, ya karɓi wannan wasiƙan hannu biyu, ya girmama ɗan saƙon domin an masa alkhairi da yawa.
Wasiƙar Annabi da hannu biyu. Allahu akbar.
A nan kai har ma ya aiko da saƙo na tsaraba, kyaututtuka wa Annabi sallallahu a cikinsu akwai Mariyatul Qibtiyya, Ummul mu'minina Mariya, aiwa al-Qibtiyya, Ummu Ibrahim.
Masha Allah. Da kyauta. Sallallahu alaihi wasallam. Mariya Ummul mu'minina radiyallahu ta'ala anha. Cikin matan Annabi.
Yawa, sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Ya aiko masa da wannan, wato wannan kyautar wannan jariya din, wanda kuma kaga ta haifa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ibrahim alaihi assalam.
Kyautar. Allahu akbar. Ibrahim al-Mu'azzam. Na'am.
To kusan waɗannan su ne duk don me? Don a nuna ma cewa addinin musulunci da da'awa ya yadu.
Gaskiya ne.
Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawwa, ba da yaƙi ba.
Ba da yaƙi.
Yaƙin ba shine yaƙi, an yaƙi ne don kare kai.
Gaskiya ne.
Don duk wanda ya tsaya a gaban ci gaban musulunci, to dole za a yaƙe shi don ya ba da hanya.
Na'am. Mala, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wannan da a ce masu da'awa da sarakuna da waɗanda suke ganin su suna kira ga musulunci ne su ɗauki wannan tsari na Annabi, to da musulunci an ƙara mishi kyau.
Amin. Eh haka. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma yadda wasu suke ganin ai babu wata da'awa illa a je a tada bom ko a zo a yi muzahara ko a tada hatsaniya ko a ci mutunci, kaga wannan ya saba makarantar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh haka. Eh. Eh, ƙwarai kuwa. Eh, sallallahu alaihi wasallam.
To mala, a cikin bayanan da kai a baya ka ambata mana cewa cikin abubuwan da suka faru a shekara ta 8 akwai wannan gazwatu zatu salasil, yaƙin da ainihin Amr bin As ya jagoranta.
Eh haka. Eh haka. Haka. Eh haka. Eh haka. Eh.
Abinda zai baka sha'awa, a shekara ya musulunta, a shekara kuma ya zama kwamanda.
Eh haka. Eh, a shekaran kuma ya zama komanda.
Mutane za su zo su ji dan wani abu game da irin jarumta na ainihin Amr bin As a wannan yaƙi.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, eh, alal hakika ita ma wannan, ita ma ko wannan, shi ma wannan yaƙi din ya faru ne a nan ƙasar Sham.
Na'am. Na'am.
Su ma Sham ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika su.
Na'am.
A lokacin ne, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi shi Amr ibn al-As radiyallahu anhu a matsayin ya yi jagorancin wannan tawaga din, wannan runduna din.
Na'am. Na'am. Tawaga. Na'am.
To a nan sai Abdullahi dan Amr sai ya ji cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son sa. Saboda me?
Shi ma fa.
A shekaran ya musulunta, kuma a shekaran Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bashi jagoranci.
Eh. Allahu akbar.
Ka duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalantar wato mutane.
Allahu Allahu akbar.
Yawwa, saboda sanin muhimmancin su ya zama sababbin musulunta ne amma cancanta.
Kawai cancanta, kawai tunda ka cancanta ba a cewa ai ba da kai aka yi tafiyar ba.
Yawwa. Eh, ƙwarai ko a ce ai ba za a baka ba saboda kai sabon shiga ne ko wani a makamancin wannan.
Ko da ba da kai aka yi kamfen ba lokacin da aka yi neman mulki ba da kai ba yau ko eh.
Yawwa, eh haka. Eh, na wannan abin ɗin.
Eh, kwaran gaske, domin darasi ne da har mutane za su har 'yan siyasa.
Akwai mu akwai mu matsalar mu ma shine me mu misali zaka ji mutum ya sabon musulunta sai ka an cewa sabon tuba ko kuma tubabbe.
Na'am. Na'am. Tubabbe, tubabbe, wani tubabbe ne.
Kaga duk wannan kuskure ne.
Gaskiya ne.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zaɓe shi sai ya zo sai yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wa ka fi so a mutane gaba ɗaya?
Cikin mutane. Eh.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, ya ce Aisha.
Mata shi kenan.
Eh, matarsa Aisha radiyallahu anha.
Allahu akbar.
To eh, ya ce sai ya ji wani iri.
Siddiqa bintu Siddiq.
Ya ɗauka zai ce kai, saboda shi ya ga alama ne ai.
Za a ce shi ne. Eh, gaskiya ne, Annabi ya mishi ya hannu.
A shekarar ya ba shi wannan jagorancin runduna din.
Eh, Allahu akbar.
Sai kuma sai ya ce ya Rasulullah, daga cikin maza fa?
Eh, wannan ai tunda mace ce.
Yawa, wata ce, eh, kuma matarsa ce.
Eh, a maza fa. Eh, ƙwarai.
Eh, a maza fa?
Eh.
Sai ce babanta Sayyidina Abubakar.
A'a.
Ai daga nan kawai sai ya bai ci gaba da tambayar ba.
Sai jikin shi ya sanyi. Allahu akbar.
Yawwa, kaga to a cikin wannan shekarar ne dai Annabi ya faɗi wannan hadisi da yake bayanin falalar Sayyidina Abubakar da Aisha radiyallahu anha, yadda manzo Allah ya fi son su fiye da kowa.
Gaskiya. Sayyidina da Sayyidina Aisha. Allah kaɗa. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya fi son su fiye da kowa.
Allahu Allahu.
Amma abin takaici a yau sai ka ga yadda wasu suke zagin su, suke la'antar su, suke ibada.
Kwarai. Kwaran gaske. Sau da idan ana magana wani sai ga kaman ba gaskiya ba ne aka ce ana zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A gani? Eh, a ƙwarai kuwa,
Yanzu akwai kaset kaset da maqati da sauti sauti wanda malaman sun fito ƙarar sun zazzage su, wani lokaci su sarraha ƙarar, wani lokaci kuma su yi kinaya.
eh, sosai ma. A ƙwarai kuwa, eh, sosai ma. Eh, yanzu wannan malamin su wanda yake London ɗin nan, shi duk ranar, ina jin ba na manta, 15 ne ko ga watan Ramadan, ai shi fati yake yi.
Na'am. Na'am. To.
Fati yake yi na murnan wai mutuwan Aisha radiyallahu anha.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ha gani?
La hawla.
Fati yake duk shekara.
To Allah ka tsare mu.
Yawwa. To don haka lallai wannan yaƙi din Abdullahi Amru dan As radiyallahu an shi ya jagoranci wannan tawaga din.
Allah ka tsare mu. Dan Amr dan As. Allahu akbar.
To suka tafi, da suka je nan ma suka ga yawan abokan gaba.
Allahu akbar.
To a lokacin sai ya aika wa Annabi sallallahu alaihi ana buƙatan ƙari.
Na'am.
Ana buƙatan ƙari.
Na'am.
To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai nan da nan daga cikin sahabbai, Abubakar radiyallahu an da Umar radiyallahu an da wasu daga cikin almuhajirun sai suka amsa, suka ce za mu je mu, za mu tafi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Da mu za a je. Allahu akbar.
Shikenan a nan sai Annabi sallallahu ya ammara musu, ma'ana ya naɗa musu Abu Ubaida ibn al-Jarrah.
Ibn Jarrah. Aminu hadhihi al-umma. Allahu akbar.
Yawwa, ya naɗa musu shi a matsayin shi ne jagoran wannan tawaga ɗin.
Allahu akbar.
Aka tafi, suka je suka samu wato Amr ibn al-As radiyallahu anhu da tawagarsa a can.
Na'am. Kaga kuma a nan ma za mu ƙara fahimtar wani abu irin tsarin musulunci.
Eh haka. Sosai ma.
Kaga duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ƙara cewa babu wanda yake so kamar Sayyidina Abubakar, amma kuma da ya tashi ba da kwamanda sai kuma ya ba Abu Ubaida.
Zai na Abubakar, ƙwarai kuwa. Yawwa, sosai ma. Ƙwarai kuwa. To inda zai bashi kwamanda a wannan yaƙi, ai da tun farko yau da Abubakar din za a tura tun farko.
Allahu ba zai tura Amr bin As ba. Allahu akbar. Allahu akbar.
A gani?
Allah ka haɗa mu da su aljanna.
To don haka dai a taƙaice suka haɗu da wannan tawaga din, da suka haɗu wannan shugaban wannan tawagar, wannan shugaban wannan tawaga din.
Allahu akbar.
Ƙarshe Amr ibn al-As ya gwada cewa ai shine komanda gaba ɗaya, tunda shine abin din.
Asalin kwamanda. Eh.
Abu Ubaida ya ce shikenan duka mu haɗu, duk tafiyar ɗaya ce.
Abu Ubaida ya mishin baya. Duk tafiyar ɗaya ce. Allahu akbar.
Aka yi wannan yaƙin, aka samu nasarori masu yawa a cikin wannan yaƙi din.
To Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa.
To mala, a shekara ta 8 babu wani abu da aka yi da ya kai fatahu Makka, wanda kuma na san akwai abubuwa da yawa da za a zakulo.
Eh haka. Eh haka. Eh, sosai ma.
To ina ganin bari mu tunkare shi, duk da dai lokaci ya fara hararan mu, amma dai za mu tunkari yaya aka yi fatahu Makka.
Eh haka. Eh haka. Eh haka.
Kowa ya san cewa kafirai Qurayshawa sun raba Annabi daga garin Makka ya dawo Madina.
Eh, sosai ma. Eh, sosai ma. Ne haka.
To sai kuma gashi a wannan shekara ne Allah ya bashi nasaran ya shiga garin Makka.
Makka ƙwarai ma.
Menene sababin wannan yaƙi na fatahu Makka?
Eh haka. Eh, alal haƙiƙa kamar yadda ka ce, Annabi sallallahu alaihi ya yi ƙoƙarin shiga Makka amma kafirai suka hana shi.
Na'am. Ƙwarai.
Mana a shekara ta 6 kenan.
Ƙwaran gaske.
Yau lokacin da Annabi sallallahu ya ɗauko umara, wani ita ne ake kiranta umaran Hudaybiya ko?
Na'am.
Ya ɗauko umara yana so zai je Makka amma kafirai suka tare shi a Hudaybiya.
Na'am.
A nan dai har aka yi sulhu.
Gaskiya ne. Na'am.
To a wannan sulhu da aka yi, an yi sulhu tsakanin Annabi sallallahu da Qurayshawa.
Na'am. Ƙwarai.
To sai aka ce duk wanda yake so ya shiga cikin goyon bayan Qurayshawa ya shiga, wato sauran ƙabilu kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka kuma duk daga sauran ƙabilu, daga cikin sauran ƙabilu wanda kuma yake so ya shiga cikin goyon bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga.
To aka ba kowa zaɓi.
Kowa zaɓi. To akwai wasu ƙabilu guda biyu, su ne wato Khuza'a da kuma Banu Bakar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Banu Bakar sai suka shiga ƙarƙashin wato haɗin kai za mu ce ko ƙawance da Ƙuraishawa.
Tawagar. Na'am.
Su kuma Khuza'a kuma sai suka shiga ƙawance da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shikenan sai wata rana sai wani daga cikin wato wata ƙabila daban sai ya zo cikin Khuza'a, sai suka kashe shi.
Na'am. Na'am. To
Shikenan sai yaƙi ya shiga tsakanin wa'annan Khuza'a da yawwa da kuma wancan Banu Bakar.
Abubakar, ƙabilar Banu Bakar. Na'am.
To shikenan suna yaƙi, shikenan a nan sai yaƙi ya shiga tsakaninsu. To saboda sai su Ƙuraishawa suka zo suka taimaka ma su wa'annan Banu Bakar, suka yaƙi Banu Khuza'a kenan, ƙabilar Khuza'a suka zo suka yaƙe ta.
Na'am. Na'am. Banu Khuza'a. Na'am. Na'am.
To su sun san sun yi laifi, sun warware alkawari da aka yi a can sulhul Hudaybiyya.
Na'am.
To da haka ya faru, shi Abu Sufyan sai Quraysha suka tura shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka je ka nemi a yi a maddada, a yi ƙarin wannan sulhun namun nan ba, don saboda ba sun san sun saba alkawari.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. A ƙara lokaci. Sun yi abin da suka bai dace ba.
Eh, ashe kuma labari kuma ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa yan ƙawancen ku fa an je an yaƙe su fa, su ne Khuza'a kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Sun saba alƙawari.
Shikenan ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya je ya sallama, ya je ya shiga ya nemi ya yi sallama da yarsa Ummu Habiba.
A mai iso. Na'am.
Ya shigo, Ummu Habiba matar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya shiga, da ya shiga wajenta sai ya ga abin shimfiɗa, Sai ya zo zai zauna, sai ta ja ta naɗe.
Na'am. To. Me matsayin shi a gurinta?
Yarsa ce, shi babanta ne, shine mahaifinta.
Shi ya haife ta. Amma bai musulunta ba.
Eh, bai musulunta ba.
Mm.
Ta ce, me kika yi kenan?
Mm.
Sai ta ce, wannan shimfiɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ba za kai kana mushriki najasa, ba za ka zauna a shimfiɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
La hawla. Allah. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka duba matsayin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Wurin sahabbai. Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
To a nan shikenan ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya nemi cewa da Allah ga bukatan su kaza kaza. Annabi bai saurare shi ba.
Allahu.
Ya fito ya tafi wajen Sayyidina Abubakar, ya je ce gashi gashi yadda muka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na zo ina bukatan kaza kaza, amma bai ce to ai ba ruwana, tunda Annabi ni ba zan maka ba.
Abinda manzo Allah bai maka ba ne zaka zo in maka? Mm.
Ya je wajen Sayyidina Umar.
Mm.
Sayyidina Umar kan ma ya fi masa raddi mai tsanani.
Mm. Dama ai shi kan.
Eh, haba, shikenan ya je wajen Sayyidina Aliyu radiyallahu an, ya je ya same shi, ya ce fa gashi gashi, ya ce ai ni ma ba zan iya zuwa ba, abin da manzon Allah yana cikin wani yanayin da yanzu babu yadda za mu abin, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci, sun warware musu, sun warware alƙawari.
Mm. Mm. Na'am. Gaskiya ne. Ku tunkare shi ba. Gaskiya. Kaga shi kuma al'amarin alkawari ko ba ma wai batun addini ba.
Alƙawari yawwa, ƙwarai kuwa, yawwa, yawwa, alƙawari dole a kiyaye shi.
Daman ɗabi'ar mutane musamman Larabawa suna girmama alkawari. In an yi alkawari ba sa saɓawa. Na'am, gaskiya ne.
To shi kenan fa ƙarshe har wajen Fatima yar manzo Allah sallallahu ya je shi.
Mm.
Duk fa Abu Sufyan fa duk abu ya ci tura.
Mm. A matsayin shi na sarki jagora.
Yawwa, sarki sada, yawwa, sayyid ne min sadatu Quraish.
Mm. Min sadatu Quraish, na'am.
Shikenan da ya zo ƙarshe ya je ya nemi, yana so ya zai ya abinan ya nemi fans abinan din mutum ya samu kariya wa mutanensa.
Na'am.
Abu ya gagara. Ƙarshe shine sai Sayyidina Ali ya ba shi shawara, ka shiga cikin mutane ka je ka yi kwancewa me ka ba da, ka ɗauki abinan ɗin mutanenka, ma'ana kamar ka ɗauki fansansu, kamar suna ka ɗauki fansansu, ma'ana a yi a dalilinka, ma'ana a ba su, kana neman wasu alfarma kenan.
Na'am. Mm. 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 Kana neman musu alfarma. Mm.
Ƙarshe dai ya yi haka ya tafi abunsa.
Na'am.
A lokacin kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga nan ya fara shirin yaƙi, shirin yaƙi, yaƙi mai girman gaske.
To. Tunda su saboda su suka fara saɓawa.
Eh, a lokacin Sayyidina Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a tanada irin abinci da abubuwa ne daban-daban na yadda ina abubuwan buƙata wa Aisha radiyallahu tana ta wannan aikin.
Gaskiya. Da ake buƙata. Mm. Allahu akbar.
Sayyidina Abubakar ya shigo gare ta fa, ya zo ya same ta, yake ta ina manzo Allah sallam, ina ya nufa zai je yayi yaƙi.
Mm. Na'am. Allah.
Bata bashi amsa ba. Daular Romawa ne? Bata bashi amsa ba. Farisa ne? Bata bashi ba.
Mm.
Makka ne? Quraishawa? Bata bashi amsa ba. A'a, ana haka can sai ga manzo Allah ya shigo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulullah, ina za mu nufa ne?
Ina aka tunkara?
Ina aka tinkara?
Mm.
Farisa ne?
Mm.
Ya ce a'a.
Duk da waɗannan ƙasashen da suka faɗa.
Yawwa, yana ci kowanne ya faɗa ya ce a'a.
Mm.
Sai ce Quraishawa ne? Makka ne? Sai ya ce eh.
Mm. To, dangi ke.
Eh, can ne.
Mm.
To a nan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. To daga nan magana sai ta fara fita.
Cewa za a je a yi yaƙi a wannan shekara kenan.
Eh, za a je yaƙi ne.
To Malam, Allah ya yi mana jagoranci.
Yawwa, eh. To eh, amin, amin.
Gashi ka koro bayani, amma kuma ana nuna min dacewar mu ɗan dakata.
Eh, haka. Eh, haka.
Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan ana biye da mu kuma ana jin daɗin waɗannan kissoshi da waɗannan darussa na alkhairi wanda malamin mu Malam Aliyu Muhammad Sani yake gabatarwa.
Eh, haka.
Za mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun rabin lokaci, da fatan kar a yi nisa tare da mu.